لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 9 watan Julqa'ada, hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda yake daidai da 17 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda aka saba a irin wannan lokaci mai albarka, gabanin gabatar da ibada ta hudubobi da Juma'a, akan gabatar da tunatarwa don amfanin a addinin da rayuwa. Abin da za mu yi magana a kai a taƙaice shi ne abin da ya shafi wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da haramcin saba masa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin kaddarawarsa da tsarawarsa ya fifita halittu sashen su akan sashi. Allah subhanahu wa ta'ala haka nan manzanni tsakanin su ma Allah ya fifita sashen su akan sashi. A halitta Allah ya fifita ɗan adam akan sauran halittu da abubuwa kusan biyar. Allah ya ce: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam akan mafi yawan abubuwan da Allah ta'ala ya halitta. Sa'annan ya ce: laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci ɗan adam akan mafi kyawun diri da tsari. Da waɗansu ayoyi waɗanda suka yi nuni akan daraja da falala da fifiko da Allah ta'ala ya bai wa ɗan adam. A cikin ‘yan adam kuma Allah sai ya fifita wasu sashi na ‘yan adam. Allah ta'ala ya fifita annabawa, ya fifita siddiƙai, ya fifita shahidai, ya fifita mutanen kirki. To a cikin manzanni da suke da mataki na farko na daraja, su ma tsakaninsu Allah sai ya fifita sashi. Allah ya ce: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wancanin ga waɗannan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. A cikin fifikon kuma Allah ya ware guda biyar ya ce su ne ulul azmi. Kamar yadda Allah ya kama sunan su cikin suratul Shura, haka nan cikin suratul Al-Ahzab Allah ya kama adadin su guda biyar bayan ya dunkule a cikin suratul Ahqaf. Allah ta'ala ya ce: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu. Har zuwa ƙarshe. Allah ya fifita manzanni biyar: Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa cikin manzanni suke da daraja na farko. A cikin biyar ɗin ma Allah sai ya ƙara kuda guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim khalil, kamar yadda ya faɗi a Qur'ani: wa takhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badadai, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah takhadha khalilan kama takhadha Ibrahim khalila. Allah ta'ala ya ɗauke ni a matsayin badadai kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim. Tsakanin su biyu kuma Allah ta'ala sai ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya aiko shi da Alƙur'ani, Allah ya aiko shi da saƙonsa, sa'annan kuma ya wajabta a yi mishi biyayya. Saboda haka a ƙarƙashin wannan fifiko da Allah ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi, wannan zai nuna cewa dole ne a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka yi nuni a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wahdahu, wa Allah biyayya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya, sa'annan ku ya Allah. Wani gurin Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu, wa Allah biyayya, kuma manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku wa Allah biyayya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya, sa'annan da shugabanni ma abuta da wancan lamuran. Allah ta'ala ya ce man yuti'u rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya, hakika ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Allah ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka gaya wa mutane cewa in dai da gaske ne kuna san Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ta'ala zai so ku, sa'annan kuma ya gafarta muku zunubanku. Allah ta'ala ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo muku da shi, ku riƙa, ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu. Haka duk abin da ya hane ku daga barin sa, to ku hannu, kada ku aikata. Allah ta'ala ya tsarkake abin da duk annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Shi yasa wata rana Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yarda, yana rubuta duk abin da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce a'a, ba ya rubutawa, kila ba komai yake so a rubuta, wani lokaci zai yi fushi, wani lokaci kaza. Sai Abdullahi ya daina rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana biyu Abdullahi dan Amr dan As baya rubutu. Sai annabi ya tambaye sai ce ya Rasulullah, ai cewa aka yi kaza da kaza da kaza. Sai annabi ce duk abin da ka ji na faɗi ka rubuta, babu abin da zai fito baki na face gaskiya ne. Saboda haka Allah ya tsarkake duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni a kai. Kuma abin da duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, in dai ya inganta cewa ya faɗi ko ya inganta ya ba da umarni, to shi kenan kai tsaye ake aiki da shi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa ala utitul qur'ana wa mithluhu ma, ku saurara, an ba da alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani tare da shi. Saboda haka abin da duk annabi ya faɗi to tamkar abin da alqur'ani ne ya faɗa, saboda Allah ne ya aiko shi kuma shi ne mai isar da sako a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa dole ne musulmi ya biyayya da ko ya biyayya ga duk abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Wanda kuma duk ya saba ma abin da annabi ya faɗa, ya shiga cikin halin haula. Domin Allah ta'ala ya ce إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Sai Allah ya ce man yatawalla Allah wa rasulahu fa inna hizballahi humul ghalibun. Lalle waɗanda suke majibintan su ne shi ne Allah da manzon da waɗanda suka yi imani. Duk wanda ya koma ya Ya koma ya jibinci Allah da manzansa, to lalle sojoji magoya baya na Allah subhanahu wa ta'ala su ne waɗanda suke masu babbar rabo. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya umarci manzanni da su jibinci Allah da manzansa, sai ya ce kada su koma su jibinci kafirai. Jibintar kafirai saba ma Allah da manzo ne. Sa'annan duk wanda ya juya wa umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam baya, to ya sani cewa abubuwa da yawa na iya faruwa da shi. Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Nur ko suratul Hujurat. Allah ta'ala na farko ya hana cewa wani ya wuce gaba ya yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa shi ba, ko sunan addini. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada musulmi, in dai mutum ya yarda ya yi imani, to kada ya shige gaba ya yi abu ya wuce makaɗi da rawa. Abin da Allah ya ce ba ya wuce gaba ya aikata. Abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba, mutum ya wuce gaba ya aikata. To wanda ya saba fa, Allah ta'ala sai ya ce: فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب أليم. Waɗanda ke sabawa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kiyaye kada wata musiba ta same su ko wata musiba ta same su, aw yusibahum adabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce musiba a nan shi ne mutum ya fada cikin bid'a, fitina kuma shi ne mutum ya fada cikin shirka. Saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gitta kai ne ga abubuwa da yawa wanda za su faru da mutum. Abu na ɗaya za mu ɗauka wanda zai zama mana darasi akan cewa lallai saba wa manzo haɗari ne. A lokacin da aka biya ki Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ware mutane 50 ya ɗaura su akan dutse ko tudu wanda ake cewa Aruma, waɗanda suke maharba ne guda 50, ya ce su tsaya nan, idan sun ga musulmai sun ci nasara su tsaya nan, idan sun ga kafirai sun ci nasara akan musulmai su tsaya nan, kada su sauka. A tashin farko a yaƙin Uhud, kafirai suka fara karyewa, hankalinsu ya tashi, suka gudu. Sai musulmai waɗanda ke saman tudun nan suka ce bayan gama yaƙi, tun daga musulmai can suna ta ɗiban ganima, kuma mu sauka mu je mu ɗiba ganima tun da an gama yaƙi. Shugaban su ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu sauka ko da an ga musulmai sun ci nasara, haka nan kuma kar a sauka ko da an ga mun ci nasara ko an ci nasara kan musulmai. Waɗansu daga ciki ba su ji ba, suka sauka. Bayan sun sauka, sai Khalid ibn al-Walid, a lokacin bai musulunta ba, ya zagaya ta baya, waɗanda suka rage a saman tsaunin nan ya karkashe su. Wannan dalili ya sa aka kashe musulmai kusan mutum 70. Aka ji wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rauni aka har sai da jini ya zuba a fuskansa, aka karya mai haƙori, har sai da aka kai ga ana yaɗa jita-jita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shahada. Ba komai ya haifar da wannan ba shine saba ma umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya. Saboda haka saba ma umarni na manzon sallallahu alaihi wasallam yana jefa mutane cikin fitina a duniya, kamar yadda yake jefa mutane a cikin azaba mai raɗaɗi a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya bashi daraja, ya bashi matsayi wanda dole ne kuma wanda ya ce yana cikin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne ya biyayya, ya miƙa wuya ga duk abin da Allah da manzo suka faɗi.
Shi yasa idan annabi ya yanke hukunci, to dole ne a matsayin ka na musulmi ka biyayya ga hukuncinsa. Idan annabi ya zo da wani doka, to dole ne ka biyayya ga wannan dokar. Saboda duk abin da annabi ya zo da shi a matsayin doka, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya shar'anta shi sa ya ana samun waɗansu waɗanda ke da awar musulunci, wanda musamman wannan sifa ce ta munafukai, waɗanda ba su yarda a ce in za su yi abu su hukunta addinin musulunci ba. Allah ta'ala ya gaya mana: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru. Akwai waɗanda ke da'awar cewa su musulmai ne a fili, amma duk abin da ya tashi na rayuwar ba sa tsayawa su tuntuɓi addini, sun fi so a kai hukuncin zuwa kafirai, ba don komai ba kila ko dan suna tunanin cewa adalci na can ne, ko suna tunanin cewa biyayya ga abin da musulunci ya ce a yi komawa baya ne ko ci baya ne. Allah ta'ala sai ya siffanta su da cewa faɗi kawai suke a baki cewa sun yi imani, amma imanin su ba na gaskiya ba ne. Yasa Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minu, ina rantsuwa da Ubangijinka ba za su zama mummunai ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sa ka zama mai hukunci cikin abin da ya gudana tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sa'an nan bayan kayan hukuncin ba za su dinga jin kaikayi ba a cikin ransu bayan wannan hukuncin. Akwai waɗanda ke tunani a yau, suna tunanin ko suna da'awar musulunci, amma suna ƙoƙarin cin gyara a kaikaice ga waɗansu daga cikin hukunce-hukunce da tsare-tsare waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, kamar nema ma mata ‘yanci, kamar nema ma ƙananan yara ‘yanci, kamar tunanin cewa mata an mai da su baya, ko tunanin 50-50, ko tunanin cewa mace a gidanta ita ma tana da ‘yanci da ƙarfi da iko kamar yadda mijin take da shi. Kuma waɗannan na da awar musulunci. Domin waɗannan bayanai kai tsaye suna cin karo da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A lokacin da suke wannan ihu, sanda musulunci ya zo wa musulma da gata, ya zo wa mace da gata, suna ina ne? An yi lokacin da mace ana sanya ta ne a cikin dukiyar gado. Ba wai ita ce take cin gado ba, a'a, ita ma dukiya ce ta gado. Yadda mutum zai gaji gida, ya gaji mota, ya gaji gona, haka ɗa zai gaji matar mahaifinsa. Amma musulunci ya zo ya ce a'a, mace ta ma tana cikin waɗanda za a ba ma gado, ita za ta ci gado, magana kuma a sa ta cikin dukiyar gado bai taso ba. Kafin zuwan musulunci, mace mutum yana iya mata saki 100, ya sake ta, sai ya ga ta kusa ƙare inda ya dawo da ita, ya ƙara sakinta, sai ta kusa ƙare inda ya dawo da ita, kuma zai iya yin haka har sau 100. Musulunci ce a'a, daga yanzu sakin da mutum zai iya yi wa mace ya dawo da ita ba su wuce guda biyu ba. In ya sake ta ɗaya, yana iya dawo da ita kafin ta gama idda. In ya ƙara mata saki na biyu, yana iya dawo da ita kafin ta gama idda. Idan ya yi na uku, wannan damar ya rasa kenan. Musulunci ne ba wa mata wannan gata. Kafin zuwa musulunci, ya mace mutum saboda gudun abun kunya a irin nasu tunanin zai ɗauki mace yarinya ta kai shekaru 7 ko makamancin shi, ya je ya haƙa rami a daji ya sanya ta ciki ya zuba ƙasa ya rufe ta. Musulunci ya hana, ya ce kada a yi haka. Hasali ma Allah ta'ala ya baiwa mata daraja, ya ce yana daga cikin baiwa da Allah zai wa mutum ya fara ba shi ‘ya'ya mata. Ashe kenan musulman da zai fito a yau ko musulman da za ta fito a yau tana ƙoƙarin cin gyara ga dokoki da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da su dangane da gudanarwa na rayuwar mace, to hakika ba ta san musulunci ba. Kuma wannan abu kai tsaye yana cin karo da abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya gare shi biyayya ne ga Allah.
Saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saba ma Allah. Annabi a wani hadisi yake cewa duka al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wa zai shiga aljanna? Annabi ya ce wanda ya biyayya ya shiga aljanna in ya mutu a kan haka. Wanda kuma ya saba mai shi ya shiga aljanna. Ashe ya nuna cewa al'umma ba za su taɓa zama lafiya ba matuƙar ba su biyayya ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa addini ba a ce mishi addini sai ya cika abubuwa biyu. Na farko, saboda ba kai addini, sa'annan na biyu, wane ne ya koya maka addini? Addinin musulunci babu wanda ya san shi, babu wanda ya san labarin shi in ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda ya waye gari yau yana addinin musulunci ko yana wani ibada a cikin musulunci, to bai san da ibada nan ba kawai da hankali. A ce kawai saboda zurfin hankali shi ya tashi ya gane cewa ya kamata ya dinga sallah, ko saboda zurfin hankali shi ya tashi ya gane cewa ya kamata ya dinga azumi, ko saboda zurfin hankalin shi ya tashi ya gane cewa ya kamata ya dinga sadaka. Babu wanda ya gane duka waɗannan hanyoyin alkhairi in ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ashe kenan duk abin da kuwa ya kamata a ce mutum ya yi a addini, to ya tsaya ya tuntuɓa ya gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kan shi kafin ya aikata. Al'ummai da suka koma baya a yau, ba komai ya sa al'umma ta koma baya ba a yau sai dan saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗansu suna iya ganin cewa idan aka ce saba ma umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya da mutane baya. Waɗansu na iya ba da misalai da waɗansu ƙasashe ko waɗansu wurare su ji ai suna ɗabbaka abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A ɗabbakawa ba na gaske ba ne, ɗabbakawa ne wanda yake sama sama. Shari'ar musulunci idan aka ce za a yi aiki da ita, to ita ce za ta bai wa al'umma zaman lafiya. To wannan kuma na cikin biyayya ga abin da annabi ya zo da shi ne 100%. Idan yanzu aka ce za a kafa doka ta shari'ar musulunci misali a jihar Kaduna, ba zai tasiri yadda ya kamata ba. Me yasa? Saboda ita jihar Kaduna an kafa ta ne akan tsarin na dimokuraɗiyya. Saboda haka sai musulunci ya ce wanda ya yi zina idan bai taɓa aure ba za a yi mishi bulala 100. Dimokuraɗiyya ya ce to ai in an yi haka an keta haƙƙin bil'adama. Saboda haka wanda aka yanke ma wannan hukunci yana iya daga ƙara. Kuma sun ce dokar dimokuraɗiyya tana gaba da alƙur'ani. A shekara ko an ce za a yi shari'a musulunci, ba za a yi shi 100% ba. Sai mace ta ce za ta auri kafiri, a zo a ce bai halatta ba a musulunci. Sai dimokuraɗiyya ta zo ta ce ai wannan yancin ta ne, tana da dama ta auri wanda take so. Sai uba ya ladabtar da ɗan shi saboda musulunci ya ba shi wannan dama. Sai dimokuraɗiyya ta ce ai ya shekara 18, saboda haka a bashi abin da ya ga dama. Wannan ma keta alfarma ko keta haƙƙin ɗa ne. Ashe kaga idan aka ce za a bi shari'ar musulunci da kyau, to al'umma za su zauna lafiya. Amma ko da mun faɗa cewa za mu bi a yau, to sai dai da dogon amma ba da gaske ba. Saboda musulunci ya yi dama, dimokuraɗiyya ta yi hagu. Kuma sun ce tana da ƙarfi fiye da musulunci. Almuhimma abin da muke so ci a nan shi ne, waɗannan musibu da kuke gani muna samun kanmu a ciki, ba komai ke janyowa ba, ba komai ya janyo haka ba sai na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don Allah ta'ala ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri, waɗanda ke saba ma umarni na manzo sallallahu alaihi wa sallam su kiyaye an yusibahum fitna, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum adabun alim, kada ko kuma wata musiba mai raɗaɗi ta same su. Saboda haka dole ne idan annabi ya kira a yi biyayya gare shi. Wata rana ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ya ƙara masa yadda, yana cikin sallah Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika a kira shi. Da aka kira shi, aka gaya mai, bai zo ba sai da ya ƙare sallah. Sai zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa da na kira ka ba ka zo ba, ka amsa ba? Sai ce, ya Rasulullah, lokacin da aka yi kira ina sallah ne. Annabi sai ya ce, baka ji Allah ta'ala ya ce ba, ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah, wa lirrasul, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kira ku zuwa ga abin da zai raya. Sai nuna cewa ko sallar nafila mutum yake ciki, Annabi ya kira shi, to a cikin sallar zai amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya nemi izinin Annabi in ƙara sallar ne ko na sallar ne ko ya Rasulullah. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yanke ka zo, to ya yanke wannan nafilan ya je a yi amsa kiran manzon Allah. Saboda nafila bai kai wajen ci na yin ko amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda haka yana da muhimmanci mu gane musibu da ke sauka a cikin mu a yau, babban jagorar waɗannan musibu shine saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ta yaya za mu fahimci sunnarsa? Tunda biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake da rai shine idan ya faɗa ko ya yi umarni sahabban nan su aikata. Idan kuma Annabi ya bar duniya, biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam shine komawa zuwa ga sunnarsa. Za ka yi mamaki mutumin da ya ce yau yana musulunci amma bai aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin musulunci mutum yake yi? Ta yaya mutum zai yi musulunci ba ta hanyar manzon Allah ba? Bayan Allah shi ya aiko da wannan saƙon. Bayan Allah shi ya ɗaura wa Annabi bayanin Alƙur'ani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Thumma inna alaina bayana. Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya wa Annabi bayani na Alƙur'ani. Shekaru 23 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yana isar da saƙon Alƙur'ani, yana wa sahabbai bayanin saƙon Alƙur'ani. Yau sai ga wani zai yi addini amma ya ce ba ruwan shi da hadisin Annabi. To ta yaya za ka gane Ƙur'ani ba ta hanyar hadisi ba? Ta yaya? Wanda ya ce ba zai aiki da hadisi ba a yau, ɗaya yake da mutumin da ya zo ya ɗauki saƙo ko aka aiko shi da saƙo na magani, da ya zo kawai sai ya miƙa maka saƙon maganin ya juya. Ya za a sha? Shi ne kawo maka yau. To idan wanda ya baka magani bai iya maka bayanin yadda za ka sha ba, ta ina za ka iya samun waraka ko kai tunanin waraka ta wannan? Allah ta'ala ya aiko ya saukar da Qur'ani ya zama shiriya gare mu. Qur'ani ya zama waraka gare mu. Amma wane ne ya zo da saƙon? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne zai yi bayanin yadda za mu yi amfani da wannan maganin. Kuma bayanin yadda za mu yi amfani da maganin na cikin sunnarsa. Sai wani ya ce yau ba ruwan shi da sunna. Kamar kawai Annabi zuwa yayi ya miƙa wa mutane Alƙur'ani ya juya ya koma, ba wani bayani a kai. Amma abin mamaki, shi wanda ya ce ba zai yarda da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yau, ya yarda da bayanin malamin shi. Na, ya yarda da bayanin malamin shi. Kenan malamin shi ya fi iya bayanin Alƙur'ani fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin shi kuma ta ɗan Najeriya ɗin nan ba ya larabci ne. Ta ina ya koyi larabci, ta ina ya gane saƙon Allah ta'ala? A taƙaice saboda lokaci, ‘yan uwa mu koma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, mai biyayya ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abin da ya hana mu nisanta. Idan muka yi haka sai mu zauna lafiya. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, shugabannin mu Allah ka ba su ikon mana adalci, Allah ka ba mu ikon musu biyayya cikin abin da bai saba maka ba. Allah ka saukar mana da damuna mai albarka. Damuwa da kowa da a cikin mu ke ciki, Allah ta'ala ka yi mu sani, Allah ka Da buƙatar sa alkhairi, Allah ta'ala ka biya mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،